Turƙash! Barkanmu da wannan lokaci na musamman, kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni da kuma waƙoƙi. A baya mun kawo muku waƙar Birnin Zamani, wacce katafaren mawaƙin nan Adamu Isa Gwanja ya wallafa a wannan shekara ta 2026. To yau ga rahoto game da wannan shahararriyar waƙa da fitaccen mawaƙi Ado Gwanja ya wallafa a wannan shekara ta 2026. Mai sauraro, ka buɗe kunnuwanka domin jin rahoton wannan waƙa ta musamman da kuma rahoto game da shahararren mawaƙi Adamu Isa Gwanja a cikin wannan waƙa tasa katafariya wacce yi wa laƙabi da suna Birnin Zamani. Birnin Zamani tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da an daɗe, wato an ɗau tsawon lokaci ba a yi waƙa wacce ta yi laƙabi da suna irin wannan ba. Abubuwa suna ta faruwa, amma lokaci na shuɗewa, mutane suna ta tafiya, hankali yana ta tafiya wani guri, amma lokaci na ta ƙarewa, mutane har yanzu ba su farga ba. Irin waƙoƙin da shahararrun mawaƙa suke yi, ba kowa ne zai fuskanci wato wa'azin da ke cikinta ba, amma idan ka tsaya ka nutsu ƙwarai da gaske a dukkanin waƙoƙin da waɗannan katafarin mawaƙa da suke yi, in ka tsaya ka yi nazari, abu ne wanda zai haska maka gobe, domin irin abin da suke faɗa a cikin waƙoƙinsu sai sun tsaya sun tace, sun tsaya sun yi nazari ƙwarai da gaske kafin su furta shi ma. Saboda haka mai saurare, ka dinga tsayawa kana nutsuwa domin jin irin abubuwan da waɗannan mawaƙa suke hasaso mana, har suke tsayawa suna rara mana waƙa domin mu saurara mu ƙaru da su. Hakan ne ba mu gane ba muke yin abin da bai dace ba, wato mu saurari waƙa kara zube ba tare da mun tsaya mun fuskanci wa'azin da ke cikinta ba. Mai sauraro, wannan katafaren mawaƙi Ado Gwanja, wanda ya yi waƙan nan mai suna Birnin Zamani, ya yi waƙoƙi da dama, amma dukkanin waƙoƙinsa babu wacce ta tsaya ta yi trending ake ta raɗe-raɗi a kanta illa wannan waƙa ta Birnin Zamani. Saboda haka mai saurare, kada kai ƙasa a gwiwa domin jin wannan katafariyar waƙa. Domin samunta za ka iya ka rubuta Ado Gwanja Birnin Zamani 2026, za ka sami wannan waƙa a YouTube channel, domin ta zaga duniya yanzu ko ina an santa. Kada kai ƙasa a gwiwa domin samun irin gudunmuwar da wannan shahararren mawaƙi ya saki a cikin wannan waƙa. Kyauta ne kallo fa, sauraro ma kyauta. Kada ku manta, yaren Hausa kuke sauraro a wannan lokaci. Masu sauraro, kada ku manta ku dinga mana like, sannan ku dinga mana sharing a wannan tasha tamu da dukkanin bidiyoyinmu, domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shiri daban-daban a kowane irin lokaci. Masu sauraro, kada ku manta ku dinga mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. To mai sauraro, kada ka manta ka dinga aje mana comment domin tabbatar da ra'ayinka game da wannan tasha da kuma bidiyoyinmu. Mun gode da sauraro, a huta lafiya.